Za mu yi duba akan wannan WEEX exchange ɗin, sabida like wannan exchange ce wacce ba ta da nauyi normally exchange ɗin, kamar irin wani lagging da sauransu ba za ka yi facing nashi da wannan exchange ɗin ba. Like yadda za ka taking trade da wannan exchange ɗin abu ne mai sauƙi, sabida like ko gurin fees suna da sauƙi, then gurin leverage kana da chance wanda za ka iya amfani da leverage up to like 200x leverage ɗin idan ka ga dama, depending on yadda kake so ka saka. So for BTC yanzu you can even adjust it har zuwa 300x leverage. To kuma menene, akwai variant like amount of tokens da za ka iya mu'amala da su, kamar coins wanda za ka iya trading a gurin nan. Gashi yanzu misali a wannan futures ɗin. So they are all like popular coins da ka sani da wasu ƙananun coins za ka iya trading a ciki. So first thing first, abin da ya kamata ka fara sani a nan gefen shine akan wannan WEEX exchange ɗin. Normally wannan exchange ce wacce aka yi forming since 2018 time ɗin aka yi forming wannan exchange ɗin. Kuma menene, it has been going on tun a wancan lokacin, kuma it has been getting significant improvement a ɓangarori da dama. Normally idan za ka yi trade, za ka yi depositing. Depositing inda za ka yi, for instance, za ka ce kamar misali za ka yi misali like on-chain deposit kenan. Ka yi selecting me kake so ka yi depositing. Imagine dala za ka saka, sai ka yi selecting USDT za ka saka. Ka yi selecting kamar network da kake so ka turo. Mafi yawa an fi amfani da Tron TRC20 gurin turowa. Like za ka yi amfani da shi. Kawai abin da za ka yi, ka yi copy na wallet address naka misali, ka je inda kake da dollar ɗinka sai ka turo. Depositing ɗin da na yi a time ɗin da na yi depositing. Once ka yi depositing, once confirmation ya kammala akan blockchain, so definitely depositing ɗinka zai shiga wallet naka instantly. Once depositing ya yi confirming akan blockchain, so za su notifying naka cewa deposit ɗinka ya yi arriving. So once ka yi depositing, that is when za ka fara looking at the market, misali cewa za ka yi placing trade naka. For instance, yadda za ka buɗe position a nan like abu ne mai sauƙi, ba abu ne mai wahala ba sam. Kamar for instance, for the sake of this video, let me say yanzu ina so na buɗe position, maybe na gaya muku akwai coins da dama da za ka iya mu'amala da su a wannan gefen. Let's say for instance kamar zan searching irin kamar misali yanzu wannan Fartcoin ɗin. Assuming zan trading da shi. So a yadda yake ɗin nan yanzu, in ce misali for instance ina so na buɗe position da shi, kamar kuma long position. Ga leverage ɗin na gaya muku za ka iya selecting amount na kowanne leverage kake so misali ka yi amfani da shi a wannan exchange ɗin misali idan za ka yi like trade naka. So you can use kowanne leverage ka ga ya maka. Assuming za ka buɗe kamar limit order ne, so a nan gefen za ka rubuta kamar amount da kake so ka buɗe order ka da shi, price ɗin da kake so a yi filling kenan. Nan gurin za ka yi selecting kamar amount ɗin ko kuma ka maida da USDT, sai ya zamana cewa menene za ka saka amount ɗin dollar da kake so ka abun nan, sai ya nuna maka abun nan ɗin. So you have to send your kaman ko a wanne exchange ne za ka turo kaman zuwa unified trading account ɗinka dollar ɗinka. Za ka yi clicking wannan plus icon ɗin. Gashi nan wannan, is it plus icon ɗin da yake a nan gurin? Gashi nan gurin shi za ka yi clicking. So once ka yi clicking wannan plus icon ɗin, zai baka daman ka yi transferring USDT ɗinka daga spot wallet ya koma menene zuwa futures wallet ɗinka kenan ko? So once ka dawo da dollar ɗinka a nan gefen, imagine yanzu kana so ka ɗauki position. Let's assume cewa kamar ina so na yi taking wannan position ɗin. Misali, let's say ina so na yi buy a market order misali yanzu yanzu ya zamana cewa za a yi triggering a yi filling kamar order na kenan. So abin da zan yi, for instance, zan saka kamar amount ɗin da nake so na buɗe wannan position ɗin da shi. Kai za ka saka kamar amount ɗin da kake so ka buɗe. Let's say zan buɗe position da 50% a wannan gefen. Kawai zan yi clicking akan open long ɗin nan. Misali za ka iya saka TP ka da SL ɗinka da komai da komai misali da kake so ka buɗe position ɗin nan da shi, sai ka buɗe. Yanzu gashi na buɗe a like abin nan market price ne yadda na buɗe wannan position ɗin. So what you have to do is za ka je gurin wannan like TP da SL ɗin naka. Idan ka je gurin TP da SL ɗinka, like za ka saka percentage ɗin da kake, like for instance imagine abin da kake so ka wannan TP ɗinka ne, za ka saka menene me kake targeting kaman kake so misali price ɗin ya je kafin ka ɗauki TP ɗinka misali. Then on your SL, Me kake so kuma ya zama shine SL ɗinka a wannan time ɗin? Misali, tun gurin buɗe position ɗin zaka iya saka wannan, kuma zaka iya bari daga baya like ka saka shi kenan. So for instance, imagine na sai na ce kamar for instance I'm doing 1 to 3 a nan gefen, like let's say I'm risking $6 a wannan trade ɗin. Na ce I'm risking $6 wannan position ɗin da nake so na like buɗe kenan. So abin da zai faru a nan gefen, normally unrealized PNL ɗinka da komai zai dinga tafiya a nan gefen. Za ka gani yanzu gashi currently I'm in lose. So ga yadda position ɗin yake tafiya. Ga ROI ɗina a nan gefen misali wanda yake counting komai. So whether kana so ka fara like trade sosai, kana so ka fara trade a hankali, ko menene, like za ka iya using wannan exchange in kai trade naka cikin kwanciyar hankali. Kuma like me yake da suna, experience, user experience da UI place ɗin yana da matuƙar kyau. For instance, imagine yanzu wannan kamar lose ɗin da nake ciki, na ce ina so zan sharing abun nan ɗina, like for instance gashi PNL ɗina kenan. So misali za ka yi sharing PNL ɗinka yadda kake buƙata. So kuma it will, how will I say, make sense abun normally. So you just have to like be choosing abun da kake ganin cewa zai maka like abun da kake buƙatan kai a wannan time ɗin. Wannan exchange ɗin you will really enjoy it. Musamman like for instance wanda yake, let's say, beginner ne, ba ta da wani abubuwa complicated da zaka ce ga su abubuwa ne masu wahala sun ɗaure maka kai baka fahimci yadda suke ba da sauransu. No, wannan exchange in ba ta da wannan abun kwata-kwata. So kana da chance wanda zaka yi amfani da wannan exchange in based on yadda kake kowanne level, kuma zaka iya like taking trades naka da komai a cikin wannan exchange ɗin. Yanzu haka ma ko da nake taking trade a wannan exchange ɗin, KYC na bai kammala ba, gashi still under review, but menene, I'm able to take trade a cikin exchange ɗin nan. So it's a very good exchange. Kuma akwai WXT token ɗinsu wanda for instance idan kai ma'aboci wanda kake bibiyan exchange ne, so ka san normally like coins na exchange, idan aka ce maka wannan exchange ce suna da coin, normally ka san they will be more serious. Kuma menene, coin ɗin as long as ka samu kana ɗaya daga cikin wanda suke like early suka yi adopting a cikin abin nan ecosystem ɗin, ya zama na cewa an fara tafiya da su a wannan time ɗin, the more yadda za ka yi benefiting in the long run da za a je a wannan misali kamar for instance coin ɗin. Yanzu take imagine like BNB na Binance, menene coin ɗin ya fara a lokacin an yi time ɗin da BNB ko $20 bai kai ba. Wannan still coin ɗin is very low as at now. Za ka iya like ka me yake da suna kai purchasing nashi, kai holding, saboda is very good project. Wannan WEEX ɗin su suke da wannan WXT ɗin, shine token ɗinsu. So coin ɗinsu ne wanda kuma is very good project. Za ka ji daɗin amfani da wannan WEEX ɗin. So for any more information ko kuma wani abu da kake da question da shi akan wannan exchange, you can drop a comment a wannan bidiyon. Ko ma menene like kake da tambaya da shi ne ko kuma wani abu,